Ta ɓarke tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Ajibola Bashiru, bayan raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar da alamun gwamnan Rivers Fubara na iya samun tikitin saɓi zarce, duk da a zahiri Wike na adawa da hakan.
Ta ya zai taimaki jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Tinubu yana jawo masa alatsi ne ko ta ina? Duk fa inda Wike ya sa kafa, ka tabbata yana daga kafa wuta ce take tashi, sai kaji ana tir, ana Allah wade, ana alatsi ne.
Bayan da ake ci gaba da fafatawa a siyasar Kwankwasiya, wanda gwamna Abba Kabir Yusuf aka bayyana cewa na shirin komawa jam'iyyar APC, tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bara, inda ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa. Tarbiyyar siyasa da Abba ya koya a wajen Kwankwaso ita yake ɗabbaƙawa a halin yanzu.
Ba shi da hujjar cewa Abba ya ajiye wa NNPP kujerarsa. Yadda ya ɗauki kujerar PDP ya kai ta APC, haka watakila Abba zai ɗauki kujerar NNPP ya kai ta APC.
Butulci shine wanda idan yanzu aka ce za a koma APC, sai muka ce Allah ya tsine Kwankwasiya, ko Abba Kabiru Yusuf ya shiga idan ga kalamai irin na yadda aka ga Ganduje, wanda idan ga cewa zai feɗa biri, ya ce kuma a ƙona jar hula, aka sa kawo motion ɗin goge jan rubutu na Kwankwasiya. To kaga wannan ni a ganina shine yafi kama da butulci.
Ai da ni da mai girma gwamna da duk kowa da kowa 'yan Kwankwasiya ne, kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine jagoran mu gabaki ɗayan mu. Saboda haka idan wani daga cikin mu 'yan Kwankwasiya ya ce zai fitar da tsarin Kwankwasiya ya shiga wani tsari, to za mu duba idan dalilin da yasa zai koma daidai ne, na gaskiya ne, na komai da komai daidai ne, shi kenan sai mu tafi gabaki ɗaya, wanda na san har shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso gaba ɗaya za mu tafi.
Sai ka ji wannan gwamna ya koma, gobe wancan gwamna ya koma, kai kuma naka ina me ko in zauna ruwa in shanye shi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Rikici tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Ajibola Bashiru ya ja hankalin 'yan siyasa da al'ummar jihar Rivers, inda Ajibola Bashiru ya buƙaci Wike ya sauka daga mukamin minista saboda ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, lamarin da ke nuna tsananin bambancin ra'ayi da manufofin siyasa a jihar. Rikicin ya fara ne bayan da Wike ya yi gargaɗi ga Bashiru da ya daina tsoma baki a harkokin siyasar jihar Rivers. Wannan kuma gargaɗi ya biyo bayan sanarwar da jam'iyyar APC ta fitar cewa gwamna Simi Fubara ne jagoran jam'iyyar APC a matakin jihar. Yayin da Bashiru ya jaddada tsarin jam'iyyar cewar kowane gwamna shine jagora a jiharsa. Haka kuma ziyarar da sakataren jam'iyyar APC na ƙasa da tawagarsa suka kai wa gwamna Fubara a jihar Rivers ta ƙara rura wutar wannan rikici tsakani. A martaninsa, Nyesom Wike ya zargi Bashiru da karɓar kuɗi da tsoma baki a siyasar jihar Rivers, har ya yi barazanar kai rahoto ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan zargin naira biliyan 600 da ke kwance a asusun gwamnatin jihar. Wike ya kuma bayyana cewar duk ƙoƙarin Bashiru na kawo wasu hujjoji don tsoma baki ba zai yi tasiri ba, yayin da ya jaddada nasarorinsa a zaɓen gwamna da kuma na tarayya da ya ce shine ya taka rawar gani har ta kai ga wannan gaba. Jam'iyyar APC ta mayar da Nyesom Wike zazzafan martani, inda sakataren yada labaran jam'iyyar Malam Bala Ibrahim ya ce Wike bai kamata ya tsoma baki ba saboda ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Sannan Bashiru ya bayyana cewar ba za su bari Wike ya hargitsa jam'iyyar kamar yadda ya yi wa jam'iyyar PDP ba.
Na farko dai, shi ba ma ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kai da ba ɗan jam'iyyar APC ba, ya za ka riƙa katsalandan a cikin harkar da ba jam'iyyar ka ba ce? Me ya kawo ka kake saka baki? A can ma ba a rabu da shi lafiya ba. Saboda haka ina ganin lokaci ya yi da za a yi wa Wike karatu na tanatsu, ya san cewa fa mulki ba da hauka ake yi ba. Ana mulki ne da hankali, kuma idan kana mulki kamata a riƙa yin abin da jama'a za su yaba, ba abin da za a riƙa tir Ana alatsi ne ba. Ta ya zai taimaki jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Tinubu yana jawo masa alatsi ne ko ta ina? Duk fa inda Wike ya sa kafa, ka tabbata yana daga kafa wuta ce take tashi, fitina ce take tashi, sai kaji ana tir, ana Allah wade, ana alatsi ne akan abubuwan da suka wakana. Saboda haka ba ƙoƙari yake taimakawa shugaban ƙasa ta hanyar sama masa magoya baya da jama'ar ƙasa su tafa masa ba, a'a, sai dai ina ganin ma ƙoƙari yake ya yi abin da zai sa jama'ar ƙasa su juya wa shugaban ƙasar baya, ta yadda ƙila idan ya kasa cin zaɓe na gaba shi zai samu biyan buƙata, ƙila burinsa kenan.
Waɗannan kalamai na daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC Malam Bala Ibrahim na zuwa ne a lokacin da masana harkokin siyasa ke ganin rikicin ya samo asali ne daga dawowar Fubara jam'iyyar APC, inda Wike ya yi tsammanin zai ci gaba da kasancewa jagoran siyasar jihar, amma kuma tsarin jam'iyyar APC bai bashi wannan dama ba. Sai da kuma wasu majiyoyi daga jam'iyyar APC sun tabbatar da jaridar The Punch cewar wasu gwamnonin jam'iyyar APC na goyon bayan Fubara don ya tafi wa'adi na biyu. Wannan mataki ya fusata Wike matuƙa, inda ya nuna rashin jin daɗinsa da kuma adawa da wannan goyon baya. Sai da kuma wannan rikici da ke neman ɓallewa tsakanin Wike da Sim Fubara, a iya cewa jihar Kano ma na fama da nata rikici, inda 'yan kwanakin nan siyasar Kanan ta cika da raɗe-raɗin cewar an samu tsamin dangantaka tsakanin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir Yusuf, duk da cewar babu sanarwa a hukumance daga kowane ɓangare. Jita-jitar na nuna irin yanayin da siyasa ke shiga idan tafiya ta kai mataki na samun gwamnati. A tarihin tsarin Kwankwasiya dai, Kwankwaso shine ginshikin aƙidar tafiyar da Kwankwasiyar, yayin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke matsayin ɗaya daga cikin mafi kusanci da shi tun kafin hawansa gwamnan Kano. Amma siyasa ta nuna cewar daga lokacin da mutum ya hau mulki, nauyin da ke kansa kan bambanta da na jagora da ke waje, lamarin da kan haifar da saɓanin fahimta kan yanke hukunci da rabon makamai a kowane mataki. Wasu masu sharhi sun bayyana cewar an samu takun saƙa tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan al'amuran gudanar da gwamnati, abin da wasu ke ganin baya yi wa gwamna daɗi. Wasu ma sun bayyana cewar akwai alkawari da gwamnan ya yi lokacin da ake kan gabar shari'a, wadda kotun farko da ta biyu ta tabbatar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya samu nasarar gwamnan Kano. A yayin da matakin kotun koli aka tabbatar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda shi ya lashe wancan zaɓe. Sai dai wasu na ganin an zauna kan teburin sulhu kafin a yanke wancan hukunci. Ga dai Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa da wasu kalamai dangane da wannan dambarwa.
In so kake in koma maka tarihi, mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ai ya koma wata jam'iyyar yana gwamna. Malam Ibrahim Shekarau ya koma wata jam'iyyar bayan ya yi gwamna. Abdullahi Umar Ganduje kafin ya koma yana mataimakin gwamna ya koma wata jam'iyyar. Ita tsari na koma wata jam'iyyar ba farau ba ne akan Abba. Haka kuma dalilin da isa i koma, mai girma gwamna ya riga ya san irin alkawarin da ya ɗauko ba. Sannan kuma cikan mutum shine cika alkawari. A 2001 ai an samu rigima a jihar Kano, inda aka yi rigingimu a ƙasar Yarabawa, aka kashe mana mutane, mutanen jihar Kano. Mai girma gwamna a wannan lokacin, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ihar gagi ya kururuwa, ya ce idan aka sake kashe masa mutane a wuri kaza, shi ma zai ɗauki mataki. A lokacin ba shiri suke yi da Obasanjo ba, amma babban abin alfahari a gare mu shine wannan kurarin ya sa mai girma gwamna ya samo aikin nan ta Western Bypass, ya samo aikin nan na haɗe jama'ar da aka ƙara kadada, ya samo aikin faɗaɗa airport na Kano. Saboda haka mai girma Abba Kabir idan ya ɗauki wannan mataki, badda ma wancan cika alkawari da aka yi da shi lokacin da aka yi shari'arsa, to watakila za su yi zama irin wadda za a ga menene za a kawo jihar Kano wadda za ta amfana. Magana ta butulci ya kamata mutane su daina. Idan za ka ɗauko tarihi daga lokacin da aka kafa PDP a 1998, lokacin da aka bai mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso takara a 1999 ya ci zaɓe, har zuwa 2003, mutanen da suka ɓata da su suna da yawa. Ya ɓata da Hamisu Musa, ya ɓata da Alhaji Musa Gwadabe, ya ɓata da Gali Umar na Abba. Mutane da dama ga su nan waɗanda suka ɓata. Duk waɗannan manya-manyan mutane ne a cikin jam'iyyar PDP wanda ya ɓata da su. Saboda haka ɓatawa da wani wanda kake girmamawa.
Ba za mu ɗauke shi tankar a matsayin wato a cin mutunci ko kuma wato rashin ladabi. Ni abin da nake gani, a watakila shi mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi haka ne domin waɗansu dalilai waɗanda nan gaba za su iya tasowa. Saboda haka komawarsa ya zauna tare da su Ganduje, ai wani sabon salo ne, wani sabon tafiya ake so a kirkiro a jihar Kano. Kada ka manta, kowa ina sane irin zaman da aka dinga yi lokacin nan NNPP tana gwamnatin, sannan kuma su Abdullahi Umar Ganduje ana APC. Zage-zage, cin mutunci, babu abin da ba a yi ba. Yau gashi Abba ya zo, za a zauna gefe ɗaya. Ina tsammanin wannan dalilin ya sa ma a taƙaice aka ɗaga maganar karɓar Abba zuwa cikin jam'iyyar APC, ba don komai ba saboda a ba da damar cewar duk waɗancan mutane jigajigai na jam'iyyar APC su zo su haɗu, su tattauna, su yi wa juna tambihi cewar wane ka ci mutunci na, na yafe maka, kai ma ka ci, na ci mutuncin ka, ni ma na yafe maka. Daga nan sai a ɗora a ga daga ina za a tsaya. Amma duk waɗansu masu raɗe-raɗi waɗanda ba su san tarihi ba ne. Ita jam'iyya da tafiyar da siyasa ba a yin su sai da irin waɗannan tashina tashina, amma tashina tashinan ana ƙoƙari a yi su ne ta inda ba zai taɓa mutuncin mutane ba, ba zai taɓa mutuncin system ɗin ba. Sai ka ji wannan gwamna ya koma, gobe wancan gwamna ya koma, kai kuma naka ina me ko in zauna ruwa ya shanye shi.
Sai da kuma Sanata Masa'udu El Jibril Doguwa, a matsayinsa na shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, yana wannan jawabi ne a lokacin da matasan da suka daɗe a hanya wajen ƙoƙarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kano sun haɗa kai da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu don kai ga Kano ga tudun mun tsira. Isa Abdullahi da Zino na daga cikin waɗanda suka daɗe suna wannan kiraye-kiraye, kuma a wannan rana ya ce hakansa ya cimma ruwa sakamakon Injiniya Abba Kabir Yusuf na dabda karɓar waccan shawara.
Dalili na da na fara na daɗe ina kiraye-kirayen akan cewa yin Bola Ahmed Tinubu da tafiyar Bola Ahmed Tinubu da Kwankwasiya, mu je mu haɗe mu koma APC mu taimaki Tinubu a sama ya so, tun da abin da mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yake yi a Kano, talakawa sun karɓa kuma sun gamsu. To wani al'amari ne za mu samu wata gagarumar nasara. Na farko, jihar Kano za ta zauna lafiya. Duba da me kowa ya san irin zafin adawa da yake tsakanin yan APC, musamman na nan jihar Kano, da kuma tsagi na Kwankwasiya, har ta kai wasu al'amura suka dinga faruwa. Yanzu ka duba al'amarin nan na wanda na dambarwar irin wannan a jihar Kano, a ce sarki guda biyu suna jiha ɗaya, kuma kowanne yana ikirarin shine sahalallen wanda aka amince ya zama sarki. Ɗaya ana magana na federal government, ɗaya kuma na state government, wanda har a wani lokaci can baya mai girma gwamna da kansa ya fito yake maganar jami'an tsaro da suke karɓan umarni daga gwamnatin tarayya ba sa karɓan umarni daga gare shi. Al'amura dai suka zo suka zama kamar yadda suke. Duk inda zaka samu nasara nan zaka kalla. Ai aka ce durƙusawa da ba gajewa bane, kuma ko in ƙasar kaidin mutum da zaka karya shi dan ka je ko wajensa ko ka samu wani yanayi da ka samu wani salo da zaka iya hana shi maka adawa, to shine nasara. Ni babu yadda Allah zai hutar da ni misali in ce sai na wahalar da kaina. Na farko, wannan abokan adawa mu na jam'iyyar APC, musamman jihar Kano, tsagin Gandujiya, tsoron su shine yau a ce Kwankwasiya za ta shiga cikin tsarin su, saboda sun tabbatar idan yan Kwankwasiya suka shigo to za su iya karɓe madafan iko, duba da irin manyan yawan magoyan baya da suke da shi da kuma irin tsari na siyasar su da suke yi.
Amma misali, Jazino, wasu suna ganin cewar kamar tsarin nan na ƙoƙarin ficewa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya zuwa APC cin amana ne ga shi jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ake ganin shi ya haifi waɗannan ko kuma shi ya haifi ita wannan gwamnatin da kuke ƙarƙashinta. Ba ku gani cewar al'umma suna ganin watakila za su iya muku hukunci a zaɓen shekarar 2027 idan kuka bijire ga shi tsarin Kwankwaso?
Kai magana butulci kamar a wannan koma da ake so a yi a APC ga shi kamar Madugu, to hakikanin gaskiya to ba a ma fahimci kalmar ba. Saboda me? Butulci shine wanda idan yanzu aka ce za a koma APC, sai muka ce Allah ya tsine Kwankwasiya, ko Abba Kabir Yusuf ya shiga idan ga kalamai irin na yadda aka ga wannan ya faru tsakanin Ganduje, wanda idan ga cewa zai Da biri ya ce kuma a ƙona jar hula, aka sa kawo motion ɗin goge jan rubutu na Kwankwasiya, aka cire aƙidu na Kwankwasiya. To kaga wannan ni a ganina shine yafi kama da butulci.
Sai dai kuma Abdullahi Isa da Zino Bakonkwashe daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa na faɗin hakan. Can kuwa daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, mataimaki ne na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf, wato dai Ahmad Abdullahi na Mama, ya ce shi fa ba zai bi duk wani tsari da ya sha banda tsarin Kwankwasiya ba. A don haka ma yana kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi duba lego Kwankwaso don tabbatar da nasarar da suke buƙata.
Ai da ni da mai girma gwamna da duk kowa da kowa 'yan Kwankwasiya ne, kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne jagoran mu gabaki ɗayan mu. Saboda haka idan wani daga cikin mu 'yan Kwankwasiya ya ce zai fitar da tsarin Kwankwasiya ya shiga wani tsari, to za mu duba idan dalilin da yasa zai koma daidai ne, na gaskiya ne, na komai da komai daidai ne, sai kenan sai mu tafi gabaki ɗaya, wanda na san har shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso gaba ɗaya za mu tafi. Idan kuma wannan tsarin ba gaskiya bane ba, za mu zauna inda muke kuma mu ci gaba da biyayya da inda muke. Kuma a yanzu ina so in tabbatar maka duk wani asalin ɗan Kwankwasiya, musamman iri na, muna tare da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma mai girma gwamna shi ma ɗan Kwankwasiya ne, saboda zaka ga jan hula a kansa. Kuma adalci irin namu, mai girma gwamna duk wannan abin da ake yi ba mu ji bakinsa ba, bai ce ba, kuma bai magana da wani ba, kuma duk maganganu ne na wa'yansun wa'yansunsa. Saboda haka wannan tsari muna addu'a Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya zauna da Kano lafiya.
Misali, baka ji wasu bayanai suna fita cewar shi jagoran Kwankwasiya ya ce ba shi da masaniya a na yunkurin shi Abba na ficewa daga jam'iyyar?
Eh, ai shi ne na gaya maka, na ce mu mu da masaniya, jagora shi ma ya ce ba shi da masaniya, ni ma ban da masaniya. Duk maganar da ake faɗa, a yadda kake ganin ta a jaridu da gari da gurin mutane, to ni ma haka nake ganin ta, haka shi ma jagora yake ganin ta, kuma ta iya shi ma mai girma gwamnan haka yake ganin. Idan maganar nan gaskiya ce, ai za ta fito, idan ma ba gaskiya ba ce ba, za ta fito. Saboda haka lokaci ne zai alƙalanta. Ala kulli halin, idan yanayi na siyasa ya zama irin halin da ake ciki a Najeriya, ya zama har da barazana ko fargaba, to wannan yana ba da tsoro matuƙa da gaske. Saboda wani lokaci idan ka ga mutum ya abu kamar abin da yake faruwa a jihar Kano ne yanzu, ko in ce da Najeriya gabaki ɗaya, zaka ga gwamna cikakken, mai cikakken iko, mai cikakken immunity, mai cikakken cin gashin kansa, amma ana cewa wai in bai shiga APC ba za a yi masa kaza, in bai shiga jam'iyya kaza ba za a yi masa kaza. Da yawa zaka ga ana nema a mai da siyasar Najeriya one party system. Wannan rumour ɗin da ya shigo Kano, mutane da yawa sun tsorata, har ma wayansu suna fargabar idan ba su bi tsarin APC ba, hasali ma wai za a yi musu wani abu. Saboda haka wannan abu ne mai tsoratarwa ƙwarai da gaske.
Kuma a daidai wannan gaban ma nake so ne kira. Wato fargaba ce ta sanya duk waɗannan kira-kira da ake yi a fice daga jam'iyyar NNPP
din? Da yawa daga cikin masu cewa a tafi APC nan fargaba ce, wayansu abincinsu suke karewa, suna ganin idan sun tafi za su gagara yin cefane a gidansu. Saboda haka sai suke ganin wannan magana in daga gurin mai girma gwamna take da gaske, to in sun mata biyayya za su kare abincinsu. Ba wai biyayya ce da da'a da ƙauna ta mai girma gwamna ba, a biyayya kare aljihunsu ce. Wannan yana mai tabbatar maka kashi 70. Ƙasar nan in ba mu shiga a mu ba mun yi da gaske, duk ranar da aka ce an kashe opposition, to a ranar ne zaka ga talaka bashi da option.
Abdullahi Ahmad na Mama kenan, guda cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar yankin karamar hukumar Kumbotso. To gabanin mu je ga wasu kalamai da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau yayi na mai da martani ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da ya ce ya yi mamakin kalaman da ya yi kan Abba Kabir Yusuf cewar idan yana so ya koma wata jam'iyya ya ajiye mulkin Kanan, inda ya ce idan ma ya manta fa uwar ɗiya ba ta manta ba. Amma kafin nan mu leƙa siyasar jam'iyyar APC kuma kai tsaye za mu je ga wata ziyara da dakarun kare gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin ƙarƙashin jagorancin Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ta kai ziyara ga Farfesa Armaya Ubici, wanda yake ƙoƙari wajen tabbatar da riƙe siyasar ƙaramar hukumar Bicin ƙarƙashin gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin. Mun jiyo Karkasaran na bayyana dalilan waccan ziyara.
Kuma ana tsoron taɓa mu saboda mu muke da abin faɗa. Sanata ya rufe mana ƙofofin da za a soke shi, sai dai ka zo kai ƙarya ko kai hassada. Ganin yadda muka haɗu da kai a ofishin sanata da yadda ka jawo wata tawaga, sai na ce to wai da sanata bai lura ba ne ya sa wani a matsayin jagoran mulki? Domin ko ba komai, mai girma profesa, ka samu dama. Mun san irin abubuwan da ka yi wa mutanen Bichi da mutanen Kano. Kana cikin wanda ka kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'ar da ka shugabanta da mai girma sanata Yanda mutanen mu yau, banda wanda suka samu ayyuka a wannan gurin, yau yaran mu nawa ne suke karatu a gurin wanda mai girma sanata ya wannan duk shirin ku ne tun daga lokacin da ka samu wannan damar. Wannan abin ya ja hankalin mu gaskiya. Lokaci yayi wanda duk motsi da zamu muna magana da sanata. Ko yau mun daɗe da shi muna magana da shi da safe akan ci gaban wannan tafiya, kuma ba ma zuwa wani guri wanda dama ba zuwan muke ba. Shi ma ya sani, shi yasa yadda cewa mu nasa ne. Kai ma dan mun yadda 100% nasa ne, shi sa muka zo. Inda ba mu gamsu ba, wallahi ba ma zuwa, saboda ba mu da kwaɗayi, ba mu da kwaɗayi, ba mu da kwaɗayi. Mun riƙe kanmu yanda ya riƙe mu, mun ruku har mun samu damammakin da mukan iya janyo wasu mu je mu kuka ma a kansu, sanata ya taimaka. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah. To wannan ta sa duk motsin da zami, hatta zuwa gurin nan naka, sanata ya san da zuwan mu. Za mu bi dukkanin waɗanda muke gani na gaske ne, saboda an zo gabar da ta nuna wanda yake sanata zai nuna, wanda baya yi ya nuna. Musamman wannan karamar hukumar taku ta Bichi, kuna fuskantar ƙalubale. To a wannan gabar ka bugi ƙirji, ka buɗe hannu, ka yi wani motsin da kowa ya shiga taitayinsa a Bichi. To idan ba mu kawo maka wannan ziyarar ba ma, ba mu gode da abin da kake wa tafiyar sanata.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan yaɗa labarai, na wannan jawabi ne a gabar da Farfesa Armaya Ubici ya yi musu godiya dangane da wannan ziyara da suka kai masa, kuma ya ce zai ci gaba da riƙe aƙida da amanar da Sanata Barau ya bashi don tabbatar da nasara a nan gaba.
Chairman ya yi maganganu, amma kafin in yi sharhi akan maganganun shi, ina so in gaya muku wani abu a kansa. Na tabbatar kun fi ni sanin chairman ɗinku.
Gaskiya ne kam.
Amma ni kuma na ga wani abu da ya yi wanda ya ban mamaki, wanda a zamanin nan ba kowa zai iya yi ba.
Gaskiya ne.
Ya zo gaban mai girma sanata ya ce shi mutanensa mutanensa. Shi kuma mai girma sanata ya ce aji zancen mutanensa a yi nashi, za a yi mai ƙarin girma, amma ya ce wallahi ya haƙura da wannan ƙarin girma. Ga Kabiru, ga Dr. Sani, ga Mubarak, muna gurin. An fi minti 10 suna jayayya tsakanin da sanata. Ya ce shi bai so, ya ce bai son wannan ƙarin girma, shi dai a zancen takardar shi. Shi kuma sanata ya yi insisting cewa nashi yake sanyi. Daga ƙarshe dai ni bai sanni ba, wani ikon Allah na bashi haƙuri, na ce dan girman Allah ya haƙuri ai naka. Na ce su manya in sun magana a yi haƙuri da abin da suka ce, daga baya kuma sai a dawo da wannan ɗan. To wallahi a haka aka yadda aka yi ƙarin girma, amma dai ya dage ya ce shi mutanen shi. Wallahi a zamanin nan ba kowa zai wannan ba. Duk wanda ya je gaban babban zancen shi yake, in ya gama kawai ya manta da mutanen shi. To ta amma wannan abu naka ka ƙara ka ci gaba, Allah kaɗai sai inda zai kai ka. Ko kuma mabiyan shi ku mai biyayya, saboda mutum ne mai ƙauna ko kuma mai gaskiya, kuma shi ma irin mai girma sanatan ne.
Farfesa Armayau Bichi kenan, guda cikin dakka a gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin. To idan muka dawo sabata juyatar da ake yi a gidan siyasar Kwankwasiyya, inda kun ji tun a farkon shirin Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa, irin tarbiyyar siyasar da Kwankwaso ya koya wa Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ita yake ɗabbaƙawa a halin yanzu, inda Malam Ibrahim Shekarau ya yi tasani dangane da irin saba alkawarin da ya ce Kwankwaso ya yi masa lokacin da suka koma jam'iyyar NNPP.
Cikin jawaban Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai yake cewa ai in Abba zai gaskiya an zaɓe shi a NNPP, in zai tafi APC aje musu kujerarsu sannan ya tafi. Nace Allah sarki, wato daɗin gobe saurin zuwa Malam Zaharaddin. Sanda Rabiu Kwankwaso yake gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar PDP, ya ɗiba ya tafi da wannan kujera ya shiga jam'iyyar APC. Me isa bai ajiye wa PDP kujerarta ba? Ba shi da hujjar cewa Abba ya ajiye wa NNPP kujerarsa. Yadda ya ɗauki kujerar PDP ya kai ta APC, haka watakila Abba zai ɗauki kujerar NNPP ya kai ta APC. Idan laifi ne Abba zai yi akan ya tafi da kujerar NNPP, mai gidansa Rabiu Kwankwaso shi fara wannan laifi, ya ɗau kujerar PDP ya tafi da ita APC. Na ɗaya kenan. Na biyu, na yi mamaki ƙwarai cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ne zai ke cewa duk jam'iyyar da zai koma sai an tabbatar masa me makomar magoya bayansa da shi.
Har yake lissafa yana da magoya baya a jiha kaza, a jiha kaza, a jiha kaza. Sai an tabbatar sun samu me za su samu. Ya cika zancensa da cewar shi kuma sai ya samu kujerar lamba ɗaya ko ta biyu, wato kujerar president ko ta vice president. Nan ma zan masa tini. Sanda muka shiga NNPP, bisa wasu dalilai muka bar APC, sai da muka zauna ni da shi, in zai tuna, mun zauna ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ni da shi a gidansa da kuma a gidana a Kano, a gidansa na Abuja. Mun yi a rubuce na bashi cewa ga yadda za a raba mukaman takara, su ɗau kujeru kaza su ba mutanen su yi takara, su ɗau kujeru kaza ya ba mutanen mu su yi takara. Wannan mun yi shi dalla-dalla. In zai tuna, a falo na a gidana na Kano ya zo da shi da Abba Kabir da Kawu Sumaila da Ruru da Abdulsalam Comrade. An yi wannan magana, sai yake cewa a kafa kwamiti na mutum takwas. Shawarar kafa kwamiti daga gare shi take, mu ba da mutum huɗu, su ba da mutum huɗu. Sai ce ba wai maganar ma a kalli shawarwarin raba takarkaru ba. Sai ce kwamitin nan ma su kalli har yadda za a raba kujerun kwamishinoni da advisors. Aka ba da wannan kwamiti, za mu kaddamar da kwamiti, ce zai tafiya, ni in kaddamar da kwamitin nan. Mutanen da na faɗi sunayensu suna nan da ransu. Ni na kaddamar da kwamitin nan a wani guest house a Kano. Sai na ce to ai Abba Kabir, tun da kai za ka yi takarar gwamna, kai za ka shugabanci kwamitin nan. Malam Zaharaddin, sati ɗaya muka ba su su yi wannan aiki. Sai da Abba ya ja kwamitin nan wata 3 ba su yi aikin nan ba.
Sanata Malami Ibrahim Shekarau kenan a wata tattaunawa da ya da DW Hausa. Wanda kuma da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada Ango Kasha Kamshi, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.